Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, kama yanda kuke gani a labarai, abubuwan da suke faruwa game da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufa'i. Abubuwa suna ta faruwa daban-daban. To gaskiya akwai abubuwa da dama wanda ba su shafe mu ba, amma akwai abin da ya shafe mu a matsayinmu na musulmi. Akwai abin da ya shafe mu cikin waɗannan lamura na Nasiru El-Rufa'i, akwai abin da ya shafe mu. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya masa rasuwa, akwai 'yan Shi'a da suka fito suna nuna murna da farin ciki saboda a zamanin mulkin shi Baba Buhari sun fuskanci wata musiba wacce ba su taɓa fuskantar irinta ba, kuma wato sun ɗanɗana kuɗarsu, ɗanɗana kuɗar da ba su taɓa yin irinta ba a tarihin Najeriya. To a zamanin mulkin Baba Buhari ne wannan abu ya faru. Da haka bayan ya mutu suka fito suna murna, suna celebration. To a wani lokacin, idan ba ku manta ba, sai muka fito muka ce wa al'umma, to ai mu a ɓangarenmu babu wani alkhairi mafi girma na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari da muke tunawa irin daƙile wannan yunƙuri na ƙasar Iran na samar da 'yan tawaye da samar da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya don mamayar wato Afirka ta Yamma ɗin gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta. Ai sun yi yunƙurin mamayar Afirka ta Yamma ta hanyar samar da Zakzaky da mabiyansa a matsayin 'yan daba, 'yan tawaye da za su gagari gwamnati, a ƙarshe a ba su makami su fi wato gwamnati ƙarfi, su mamayi wannan yanki na Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta. Wato abin da aka so a samar kenan shine a wato samar da 'yan daba, za a ba su makami su buwayi wannan yanki na Afirka ta Yamma. Dama abin da Iran take yi kenan a duniya. Ta je ƙasashe daban-daban ta samar da 'yan daba, ta samar da 'yan tawaye masu tada ƙayar baya su fi ƙarfin gwamnati, ta ba su kuma makami su addabi wannan yanki. Ta yi wannan a Yaman, ta yi a Palestine, ta yi a ina ne, ta yi a ina ne. Ƙasashe daban-daban dama Iran tana shiga ta samar da 'yan daba, sai ta dinga taimaka musu su fi ƙarfin gwamnatin wannan yankin. To haka suka so su yi a nan Najeriya. To jami'an tsaron Najeriya, kamar yadda na sha faɗa cewa za ka iya faɗin laifinsu na ko'ina ta kowane ɓangare, amma dai ba dai ka ce wai daƙiƙai ba ne. Ka ce wai jami'an tsaro a Najeriya daƙiƙai ne da ba su san aikinsu ba, a'a. Ka dai samo wasu laifuka, suna da laifuka da yawa. Nemo wasu laifukan ka soke su da shi, amma ba dai daƙiƙanci ba. To a zamanin shugaba Muhammadu Buhari aka gano cewa wannan take-take na Iran tana so ta yi amfani da Zakzaky a arewacin Najeriya don ta addabi Afirka ta Yamma gaba ɗaya. A yi amfani da Zakzaky a kafa 'yan daba, 'yan tawaye a arewacin Najeriya. To bayan gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari sun gano wannan haɗari, nan take aka ɗauki mataki wanda mu muke cewa mataki da ya dace, mataki da ya kamata.
Aka bi hanyar da ta dace, aka daƙile wannan iskanci na ƙasar Iran, aka daƙile wannan iskanci na Zakzaky a Zaria, gwamnati cikin gwamnati da iskanci kala-kala da ta'addanci da zalunci. Aka yi maganinsu ta hanyar da ta dace. Kuma a wani lokaci gwamna shine wato El Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna. To gaskiya wannan wato ajanda ta Iran da aka rusa ta a lokacin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma lokacin da El Rufa'i yake gwamna a Kaduna, wannan yasa 'yan Shi'a ba za su manta baƙar wato gaba da adawa da suke wa shi El Rufa'i da shi Muhammadu Buhari ba. Ina ba da muna fahimta. To da haka wannan hali da El Rufa'i ya faɗa na wasu abubuwa da suka shafi al'amuran siyasa, 'yan Shi'a suna ta murna, irin murnar da suka yi lokacin da aka ce Allah ya yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rasuwa. To yanzu ma suna ta murna, suna nuna sun ji daɗin halin da El Rufa'i yake ciki, yana ɗaure ko yana kaza kan wasu kes na siyasa ko ba na siyasa ba, wannan su suka sani. Amma mu abin da muke yi nan mai da martani ne ga 'yan Shi'a kan abin da ya shafe mu mu musulmi. El Rufa'i ko Nasiru El Rufa'i zo tsohon gwamnan jihar Kaduna yana da wasu abubuwa na alkhairi da ya yi wa al'ummar musulmi guda biyu wanda ba za mu manta da su ba, kuma a sanadiyar su zai samu gurbi a cikin addu'o'inmu. A sanadiyar waɗannan alkhairai nasa guda biyu zai samu gurbi a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Za mu yi masa addu'a, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa bala'in da yake ciki, Allah ya kawo masa mafita, Allah ya kawo masa ɗauki. Me dalilin da yasa zai samu addu'o'inmu? Shine ya mana maganin waɗannan arna guda biyu. Ya mana maganin arnan kudancin Kaduna. Akwai wasu tsinannun arna 'yan ta'adda a kudancin Kaduna waɗanda suka addabi wannan yanki na arewacin Najeriya. Da duk wanda ya zo wucewa zuwa Abuja yana cikin haɗari, dukiyarsa tana cikin haɗari, jininsa yana cikin haɗari, saboda wasu tsinannun arna 'yan iska suna zaune a Gonin Gora, a garin Gonin Gora, suna tare hanya su ta'addanci su iskanci, wai ana jin tsoronsu. Babu wanda ya karya waɗannan tsinannu ya yi maganinsu sai wannan ɗan uwa namu musulmi Nasiru El Rufa'i. Haka wannan wani abin alkhairi ne da ya mana, kuma har yanzu ba za mu manta da shi ba. Mu ne masa addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya karɓi wannan ya sa cikin ayyukansa na alkhairi. Ya bi dokoki, ba wai saba doka akai ba, ya bi doka da ƙa'ida ta yanda wato Najeriya ta tanada ya ake maganin ɗan iska, ɗan tawaye, ɗan ta'adda idan yana tara hanya, yana ta'addanci, yana zubar da jinin mutane, musamman waɗannan tsinannun arna. Nasiru El Rufa'i ya sa ƙafa ya taka musu birki. Birkin da ya taku har yanzu aka zauna lafiya kenan a wannan kudancin Kaduna. Mutum zai iya kama hanya duk dare, duk tsakar dare zaka iya kama hanya ka tafi Abuja ko ka je ka dawo, sai dai wata matsalar daban. Amma waɗannan arna dai Nasiru El Rufa'i ya maganin su. Abu na biyu shine waɗannan baƙaƙen arna na biyu, 'yan Shi'a kenan. Allah ya tsine musu albarka, 'yan Shi'a. To su ma ƙarƙashin gwamnatin El Rufa'i, ƙarƙashin shugabancin Baba Buhari, aka yi maganin 'yan Shi'a, aka yi musu karyawar da har yau sun kasa tashi. Kada Allah ya tashe su, Allah ya ƙara karya ku 'yan Shi'a. Sun so su samu damar cika wannan ajanda ta Iran. Sun yi ƙarfin da sun kusa su tabbatar da wannan ajanda, su zama wato wata jabaha wacce har gwamnati ma tana tsoronta. Sun kusa su kai abin da Iran take so a su yi a arewacin Najeriya, su zama 'yan tawaye, 'yan iska, sun fi ƙarfin gwamnati, suna da makami, suna kaza, suna kaza. Amma da taimakon Allah da ƙarfin Allah.
A ƙarƙashin jagorancin gwamnatin wato Muhammadu Buhari, a lokacin ‘El Rufa'i yana gwamna a Kaduna, a lokacin ne aka yi wa wato 'yan Shi'a wato wata fiɗiya wacce ba a taɓa yi musu irinta ba. An fiɗiye su a wannan lokaci, fiɗiya mai kyau. Aka rusa Husainiya, wannan wajen da suka tara suna iskanci da karuwai da sauransu. Aka rusa ina ne, aka rusa ina ne, aka gama, aka ɗebi wannan shugaban nasu a baro, idansa kuma a aljihu, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya kwashi idansa ya zuba a aljihu, shi kuma aka ɗebe shi a baro. To gaskiya wannan farantawar da kuka yi mana, wannan farantawar da Baba Buhari ya yi wa al'ummar musulmi, wannan farantawa da ‘El Rufa'i ya yi wa al'ummar musulmi, wala ba za mu manta da wannan ba. Har yau muna addu'a Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Sannan har yau, har yanzu da nake magana, muna addu'a ga Nasiru El Rufa'i, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, halin da yake ciki na jarabawa Allah ta'ala ya kawo masa ɗauki, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi. Wannan abin da nake faɗa shine matsayar kowane musulmi na gari. Duk wani musulmi na gari a Najeriya gaba ɗayanta, kudinta da arewanta, yammanta da gabas ɗinta. Dukkanin wani musulmi na gari, ba wani zancen ƙabilanci ko wani wai Hausa Fulani ko wani wane ne. Mu ba mu san komai ba sai musulunci. Mu ba mu san kowa ba sai musulmi. In kai ba musulmi ba ne kawai, kai ɗan iska ne a wajenmu. Mutum kawai shine musulmi mu a wajenmu. Da haka ƴan uwanmu musulmi a ko'ina suke a Najeriya, da na kudancin Najeriya, da na gabashin Najeriya, da na yammacin Najeriya, da na arewacin Najeriya, duka in dai musulmi ne to ƴan uwanmu ne. Da haka dukkanin musulmi a faɗin Najeriya da Afirka gaba ɗaya da duniya duka, muna alfahari da Nasiru El Rufa'i, muna alfahari da Muhammadu Buhari. Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. El Rufa'i da yake raye, muna roƙo Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.